Yau insha Allah ta'ala in za a iya tunawa za mu tashi kan sabuwar kissa, kissar wa ila Madina akham Shu'aiba, aya ta 36 daidai insha Allah ta'ala. Haka ne? Tayyib. Bismillah arama. Arama mala Abu Qatada yana dan fama da larura da rashin lafiya ce ta wata mura da ta shaƙe shi. Muna fatan Allah kawo kaji lafiyayyu da zabi, muryar ta goge. Na gaya masa ya saki kuɗi murar nan za ta tafi, amma arama bai gane karatun ba tukunna. Dole sai an sha romo da abubuwa murya sai ta warware. Allah ya saka da alkhairi. To yau dai za mu fafata mu ga me Allah zai a cikin wannan sura ta Al-Ankabut. Na'am malam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Yayi Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana da kissa ta mutanen Madiyana. Mutanen Madiyana. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Mutanen Madiyana an aika musu dan uwansu Shu'aib. Ay arsalna ila Madyana akhahum Shu'aiban. Mun aika wa mutanen Madiyana dan uwansu. Da Allah ya zo tura musu sai tura musu dan uwansu a jini ba dan uwansu a addini ba. Shine Annabi Shu'aib, dattijo bawan Allah, yana cikin dattawan annabawa. To za mu ji da aka tura shi ya ya kare da su. Saƙon farko da ya fara gaya musu, faƙala ya qaumi abudullaha warjul yawmal akhirah. Sai ya ce ya ku mutane, ku bauta wa Allah da tauhidi da kaɗaita shi, warjul yawmal akhirah, ku ji tsoron ranar lahira. Kalmar warju tana nufin wakhshaw, ku ji tsoron gamuwa da Allah ranar lahira. Ku aikata aiki mai kyau, ku daina fasadi, ku daina barna. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, ku daina yada barna, ku daina tafiya a bayan ƙasa kuna yada barna, mufsidina kuna masu barna. Ga abin da ya gaya musu kenan, saƙo biyu ya gaya musu, saƙo uku. Na farko, su bauta wa Allah. Daman kowane annabi ko manzo idan ya zo cikin da'awar da yake yi, yana kiran mutane ne zuwa ga bauta wa Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan ani abudullah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce ko ce al'umma mun turo mata da manzo, amma abin da yake cewa su bauta wa Allah a nisanci dagutu. Sannan shi nan ya ƙara da cewa a ji tsoron kiyama. Jama'a, duk mai hankali yana jin tsoron kiyama. Kiyama ranar lissafi, kiyama ranar bayani. Sannan ya ce kada ku rinƙa yaɗa barna. Yaɗa barna, yaɗa fasadi. Allah baya son yaɗa fasadi a bayan ƙasa. Allah ya gyara ƙasa, baya so a yaɗa barna a lalata ta. To ga abin da ya gaya musu, ya ja musu kunne, fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Suka ƙaryata shi a baka, suka ƙaryata shi a mu'amala. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu. Allah ya ce sai tsawa ta kama su ko girgiza. Fa asbahu fi darihim jasimin, sai gashi sun wayi gari a cikin gidajensu matattu, Allah ya halakar da su. Ma'ana tsawon nan, wannan girgiza din ta halakar da su gabaki ɗaya. Ya zama Allah ya yi fushi da su kenan, kuma sun gamu da sakamako na sabawa annabi daga cikin annabawan Allah. To kun ji inda aka tsaya. Sai Allah ya ce mai kuma bayan nan.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Haka. Wa adan wa samuda, da adawa da samudawa. Abinda ake nufi ai wa ahlakna adan wa samuda, muka halakar da adawa ma saboda sun saba wa annabawa, wa samuda su ma sun saba wa annabawa. An ce annabawa ne dan in ka ƙaryata annabi ɗaya ka ƙaryata annabawa gaba ɗaya. Wa ila adin akhahum huda, adawa sun ƙaryata ɗan uwansu su ma Hudu. Wa ila samuda akhahum saliha, samudawa su ma Allah ya tura musu ɗan uwansu Salihu. Madayana ɗan uwansu Shu'aibu, Adawa ɗan uwansu Hudu, Samudawa ɗan uwansu Annabi Salihu, duk suka ƙaryata annabawan gaba ɗaya. Allah ya ce su ma muka halakar da su. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim, kuma ya bayyana gare ku ya ku mutanen Makka, min masakinihim, daga cikin gidajensu. A shekarun da aka yi suka shuɗe suka tafi, ai kuna tafiya kasuwanci, ai kuna wucewa kun ga kufan gidajensu, shine min masakinihim. Masakinihim ana nufin manazilihim, mazaunansu da masaukansu da gidajensu a Hijir da Yaman. A nan ne gidan Adawa da gidan Samudawa yake. Mutanen Makka suna hawa raƙuma su tafi kasuwanci, su tafi fatauci, suna ta bi ta garin Adawa, suna ganin yadda Allah ya gurguje garin, suna bi ta garin Samudawa, suna ganin yadda Allah ya rugurguje. Me laifinsu? Saboda sun saba wa annabi daga cikin annabawan Allah. Ku al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ku launa ku ta saba wa annabin ku, sai Allah ya ƙyale ku, Allah sai ya bar ku. Allah ya ce wa mutanen Makka, kun ga an turo muku da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Da adawa da samudawa sun saba wa annabawansu, sun ƙaryata annabawansu, mun halakar da su. Gashi nan ma ya bayyana gare ku ya ku mutanen Makka, daga gidajensu kuna wucewa a Hijir da Yaman. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya musu kwalliya dangane da munanan ayyukansu da suke aikata, sai suka ga aikinsu shine mai kyau. Ka san idan shaytan ya yaudare ka, kana aikata mummunan aiki, abin kyama, abin ƙi, sai ya nuna maka ai shine mai kyau, sai ya nuna maka akan daidai kake. Wannan shine dalilin da yasa 'yan bid'a suka halaka, 'yan bid'a suka taɓe, saboda shi ɗan bid'a kullun idan yana aikata ibadarsa ta bid'a gani yake yafi kowa daidai. Wa zayyana lahum shaytanu a amalahum, shaytan ya zayyana musu, ma'ana ya ƙayata musu, daga zina ne, ya ƙayata musu ayyukansu. Fasaddahum anis sabili, ya toshe su, ya hana su dangane da wato anis sabili, gabin sabilil haqqi, hanya ta gaskiya. Wa kanu mustabsirina, sun kasance suna gani, suna ji, suna fahimta. Abinda ake nufi ai annahum inda anfusihim mustabsirin, suna sane a kawukan sun san ba daidai suke ba. Imamul Farra ya ce wa kanu mustabsirina, ai wa kanu ukala azawi basair, masu hankali ne, masu basira, suna sane, ba dolaye ba ne, ba wawaye ba ne, da ganganci ne kawai suka saba Ubangiji. Shine ma'anar wa kanu mustabsirina. To yanzu kun ji ne sakamakon wane ne a mutanen Annabi Shu'aibu da kuma Adawa da Samudawa. To sai wani mai kuɗi kuma da ya taɗa gawa da kuɗin da Allah ya bashi, da wani kuma sunansa Fir'auna, da shi ma sunansa wani sunansa Hamana. Me Allah ya ce?
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وكانوا سابقين.
فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am. Allah ya ce wa Ƙaruna da Ƙaruna, duk yana cikin labarin da Allah ya ba mu. Wa Fir'auna, da wani mutum ana ce da shi Fir'auna. Wa Hamana, da shi ma wani ana ce da shi Hamana. Abinda ayar take nufi, ai ahlakana haula'i, waɗannan duka mun halakar da su. Ka je ka bincika a kissar Ƙaruna, me Allah ya masa, halakar da shi yayi. Ka je ka bincika kissar Fir'auna, me Allah ya masa, halakar da shi yayi. Ka je ka bincika kissar Hamana, me Allah ya da shi, halakar da shi yayi. Me suka yi? Sabawa Allah suka yi. Kai yau ka mai da saban Allah shine cinka da shanka. Yau ka mai da saban Allah shine tashinka da kwanciyarka. Yau ka mai da keta dokar Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wato gurin dabdalarka da yin abin da ka ga dama. Ba a isa a ce maka Allah ya ce a bari ba, ba a isa a ce maka Allah ya ce a yi ba. Kana abin da ka ga dama saboda an baka aran lokaci. Kana abin da ka ga dama saboda an baka aran lafiya. Kana abin da ka ga dama saboda an maka jinkiri gajere. Waɗannan gabaki ɗaya ba wanda Allah ya bari. Daman Ƙaruna yana cikin mutanen Annabi Musa. Allah ya ba mu labari, inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim. Allah ya ce wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. Allah ce فقسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. Allah ya ba mu labarin kissar Ƙaruna, irin ɗagawa. Malam, duk wani mai kuɗi da za a yi a duniya ba a taɓa yin Ƙaruna ba. Allah ya ba shi kuɗi, Allah ya ba shi dama. To daman daga cikin abin da yake halakar da ɗan adam, malamai suka ce akwai kuɗi. Idan mutum ya samu kuɗi bai samu shiriya ba, to halaka yake. Akwai mulki. Idan mutum ya samu mulki bai samu shari'a ba, in dai bai samu shari'a ba, to wannan halaka yake. Akwai ilimi. Duk wanda ya samu ilimi idan bai samu shiriyar shari'a ba, to shi ma halaka yake. Waɗannan abubuwan kuma su ne abin da mutane suke mutuwa a kansu, ko dai kuɗi, ko mulki, sarauta, ko kuma me? A ilimi. Ai waɗannan su ne abubuwan da suke ɗaga ɗan adam. To duk wanda bai cakuɗa su da bin Allah ba, to daga baya sai ya zama ɗan bola, an zubar da shi, an halakar da shi. Allah ya kare mu. Fir'auna ko ba sai na muku labarinsa ba, zalimin sarki mugu mara kirki wanda ya yaƙi annabin Musa ya yi faɗa da shi. Fir'auna kuma shi kuma duk wani sarki mai mulki ba a taɓa yin azzalimi mai ɗagawa mai nuna isa irin Fir'auna ba, dan shi kam cewa yi ma ana rabbukumul a'la. Da su Hamana maƙiya Allah, waɗannan su ne manyan turaku masu faɗa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce duk mun gama da su, wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati, dukkan su annabin su guda ɗaya shine annabin Musa. Allah ya turo musu, yayi ta fafatawa, ya zo musu bil bayyinati bid dalalati, dalilai karara, Da za su nuna musu cewa Allah ɗaya ne, amma ina, fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqina. Allah ya ce suka yi girman kai a bayan ƙasa, ba su zamanto sabiqina, wato masu kubucewa daga azabar mu ba. Sabiqina, fa'itina min azabina, bas mulkin su bai isa ya sa su kuɓuta daga mai musu azaba ba. Yau Fir'auna yana cikin bala'i, yau Qaruna yana cikin bala'i, yau Hamana yana cikin bala'i. Babban bala'i ma sai an tashi alkiyama. To haka kai ma fa zaka shiga idan ka kuskura malakul mauti ya zo ya ɗauke ka, kana kan barna, kana kan fasadi, kana kan saban Allah, baka jin wa'azi, baka jin gargaɗi, baka yi wa Allah bauta, ka miƙe ƙafa, ka shantake a wannan duniya da take cike da rudi a waɗannan 'yan kwanaki gajeru. Ba za ka san duniya gajeriya ba ce sai ranar da ciwo ya danne ka a asibiti. A ɗaga a kwantar, a ɗaga a kwantar, ka suma ka tashi, ka suma ka tashi. Ku rinka ganawa da mala'ikan mutuwa yana cewa gani nan zan dawo anjima. Wallahi a lokacin za ka gane duniya ba kamai ba ce. Wallahi ‘yan uwana, babu rayuwa mai daɗi irin rayuwa akan addini. Ka nemi abinci, ka yi addini. Ka yi aikin gwamnati, ka yi addini. Ka yi sana'a, ka yi addini. Ka riƙe ƙur'ani, ka riƙe sunna. A shiga duniya a fafata a nemo ta, amma kuma ba a wasa da sallah, ba a wasa da azumi, ba a wasa da jin wa'azi. To haka mutuwa sai ta zo ta ɗauke ka kana cikin tsakiyar bautar Allah. Wa ma kanu sabiqina, ba su kubuce mana ba, suka zama mulkin su ya hana mu musu azaba. Yanzu akwai wani mai mulki azzalimi da ya sai kubuce wa Allah? Wallahi ku zuba musu ido, wallahi ku ba su lokaci. Wannan gajeren mulkin ɗan shekara 4 ko ɗan shekara 8 suna ta tattarewa, suna tattarewa. Wai yanzu gaba ɗaya ba ma tunanin aiki ake wa al'umma ba, yanzu har an fara tunanin zaɓen shekarun da za su zo. Muka da yake mun zama bayi, tunani yaya za a ci moriyar abu. Ba mu da ruwa, ba mu da wuta tsayayya, ba mu da kayan aiki a asibiti, ba mu da, ba mu da, ba mu da, ba mu da ilimi, ba mu da jami'o'i, ba mu da, ba mu da, ba mu da tsaro, ba mu da noma, ba komai, ba mu da shi. Talauci yana nan yana ta kashe mu. Yanzu ba ta mu ake ba, har an fara lissafin a tara me za a yi yaƙin zaɓe. Tunda da mu 'ya'yan kaji ne, 'ya'yan awaki, da an zo an watsa mana cak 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 cak, da mun ci kuma sai mu zo mu yi ta ihu, muna yawon liƙa posta, ba su mana komai ba. Haka Allah ya jarabe mu da wannan masifa. Inda ake ci gaba an ci gaba, mu kuma muna nan a dankare, a dankare, musamman arewa. Arewa abin tausayi, arewa Allah ya ji ganki. Wallahi idan ba a samu matasa sun tashi ba, ni kullum ina kai farmaki ne wa matasa, ku tashi, ku yi zuciya, ku yi ilimi, ku yi karatu. Wannan wulakancin da ake mana, wannan tozarcin da ake mana, ba mai gyara mana wannan sai matasanmu in sun tashi sun yi ilimi. Siyasan nan duka wai sai ka rufe ido, wai ka kasa tunanin wai wani matashi ne muke tunanin zai zo mu zaɓe shugaban ƙasa. Babu, babu ɗamsul basirati. Ba mu da masu kuɗi ne matasa, ba mu da 'yan siyasa ne matasa. Dukkanmu ba za mu iya haɗuwa mu an giza wani mu taimake shi ba mai kishi. Dukkanmu gaba ɗaya a haɗe a lalace, sai dai a ta juya ƙasar a hannun wasu, sun tara, sun tara, sun tara. Muna kuka ba sa jin kukanmu. Ba mu da kishi. Mu je malam. Allah ya ce afwan, fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowane ɗaya a cikin su, da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, mun kama shi da zunubinsa, da shi da mutanensa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikinsu akwai wanda muka aika musu wato da iska. Hasiba ana nufin iska da take ɗauke da duwatsu, shine hasiba. Iska Allah ya turo musu, ga iska ga tsakwarkwani, sai dai ka ji gau ta fasa ma kai, gau ta fasa gida, gau ta kashe dabba, gau.
Faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu sayha. Daga cikin waɗannan mutane akwai waɗanda tsawa ce ta kama su ta halakar da su, sune samudawa kenan. Da tsawa, kai ka san tsawa? Ko babanka ne daka ma tsawa, ko na gaba da kai ne daka ma tsawa, ba kana tsorata ba? To wallahi ka ji tsoron ranar da mala'ika zai daka maka tsawa. Malam, idan mala'ika ya maka tsawa sai ka bushe gaba ɗaya. In mala'ika ya maka tsawa sai ka ƙone da kanka, za ka rinka cin wuta. To da tsawa Allah ya halakar da samudawa. Manya-manyan mutane ne masu girman jiki, gatti-gatti, da Allah ya zo halakar da su sai halakar da su da tsawa. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, daga cikin su akwai wanda aka nitsar da shi a cikin ƙasa. Khasafna bihi al-ardh, muka nitsar da shi a cikin ƙasa, shine Ƙaruna. Shi kuma ba yana jin shi mai kuɗi ne, yana da wadata, yana sama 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 ba, sai Allah ya ce ƙasa ake buɗe. Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Yayi taluluka yana shiga cikin ƙasa da shi da mutanansa da wanda suka yi imani da shi. Wa minhum man aghraqna, daga cikin waɗannan masu kissa da suka gabata akwai wanda muka nitsar da su ruwa. Allah ya sako na dufana, su ne mutanen annabi Nuhu. Ruwa, malam ka ji tsoron ruwa. Ko dam ɗin garin ku ne aka sake shi, je ka tambayi mutanen Maiduguri za su baka labarin ruwa. Ruwa in Allah ya sake shi wallahi dare ɗaya sai cinye gari. In Allah ya ga dama malam, busasshen wuri in ya sako ruwan sai ce ƙasa ita ma ta bulbular. Ita cin mutane, ita cin dabbobi, ita cin arziki, ita cin dukiya, kuma ya muku asarar da ba za ku iya maida ta ba. Mutanen annabi Nuhu da ruwa Allah halakar da su. Fir'auna da ruwa Allah halakar da shi. Mutanen Fir'auna da ruwa Allah ya halakar da su. Shine wa minhum man aghraqna. Allah ya ce ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai kasance yana zaluntar su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai kawo kansu ne suka kasance suna zaluntar kansu. Allah ya yi daidai, Allah bai zalunci kowa ba, dan ku ya turo musu da annabawa da manzanni amma ba su yi imani ba. Mu je malam.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi wasu ba Allah ba a matsayin wato waliyai, a matsayin majiminta al'amuransu, ana nufin gumaka, yarjuna nasraha wa naf'aha. Maimakon su riƙi Allah sai suka riƙi gunki, suna neman taimako a wajen gunki. Maimakon su riƙi Allah sai suka riƙi dutse na gunki ko itace na gunki, suna neman taimako a wajen gunki, suna neman agaji a wajen gunki. Kamasalil ankabuti takhadat baita, ba su da bambanci, misalin su kamar gizo-gizo ne da ya riki gidan shi. Abinda ake nufi, ka taba ganin gidan gizo-gizo da rashin ƙarfi? Ittakhadhat baita ay li nafsiha ta'wi ilai, kamar gizo-gizo ne da yayi gida. Wani gida ne wannan mai rauni? Duk duniya babu raunanannen gida irin gidan ankabuti, gidan gizo-gizo. Tsintsiya ɗaya ka jefa masa kaf zai ga ya sauka. Duk wanda ya riƙe gunki yana neman taimakonsa, to wallahi kamar yanar gizo-gizo ne. Inda ka san yanar gizo-gizo ba za ta iya ɗaukan komai ba, ko ba abin da za ta iya tarewa ko, to wallahi tallahi gunki idan ka riƙe shi bai isa ya ainihin wato taimaka maka ba, fi ghayatil waha'i wa da'fi, saboda rauni. Gidan ankabuti, gidan gizo-gizo zai iya kare rana? A'a. To wallahi gunki ma bai isa kare ka daga rana ba. Gidan ankabuti, gidan gizo-gizo zai iya kare ka daga ruwan sama? To wallahi gunki ma bai isa kare ka daga ruwan sama ba. Gidan ankabuti, gidan gizo-gizo zai iya kare ka daga sanyi?
Lalle daga cikin mafi raunin gidaje a duniya labaitul Ankabut, shine gidan Ankabut, shine gidan gizo-gizo. Law kanu ya'lamuna, da a ce waɗannan kafirai sun sani. Da haka riƙen wani ba Allah ba asara, kama wani ba Allah ba asara. Ina ma su bautar kabari, ina masu kiran wani ba Allah ba, ina wanda ya ce na riƙe waliyina ko na riƙe shehina, Allah ya kara maka lafiya, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, muna cikin matsi a ƙasar nan, muna cikin damuwa, wallahi tsada ta yi wahala, Najeriya an shiga uku, don Allah ka taimaka mana. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Ka yi shirme, ka riƙe iska, ka riƙe shirme, ka yi wauta, ka yi shirka. Ba wani mutum da malintarsa ko walittakansa ko iliminsa ko ɗaukakansa da ya isa wai yana kwance a kabari ka je gindin kabarinsa kana riƙe da carbi, wai kana kiransa wai a yaye muku wai matsin da ake ciki. Da gurin Tinubu ma ka tafi ma gwanda a ce dan dama dama, kaga ai shi yana raye, ai shi ai yana raye. Allah ya sawaye. Mu je akar makalla, wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut law kanu ya'lamuna. Sai me?
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Haka dai. Sai me ya ce?
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Lalle Allah ya san abin da suke kira ba shi ba, duk abin da suke kira shay'un ɗin nan, wannan na kira ne, duk abin da komi da ake kiransa ba Allah ba, ya alamu, Allah ya sani. Duk abin da kuke, da masu bautar cinnaka, da masu bautar kyankyaso, da masu bautar rana, da masu bautar ruwa, da masu bautar wuta, da masu bautar menene, duk abin da masu bautar rawani, da masu bautar carbin wani, da masu bautar dutse, da masu bautar duk, inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Allah ya san abin da suke kira ba shi ba, min shay'in, ko menene shi wannan na wani abu da suke kira. Wa huwa al-azizul Hakim. Lalle Allah shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima, tabaraka wa ta'ala. Mutanen Basra da Asim sun karanta yad'una, an gane ko, li dhikril umami qablaha kenan. Sauran kuma sun karanta inna Allah ya'lamu ma tad'una, maimakon da alaran ma ya karanta mana yad'una. Allah ya ce wa tilkal amsalu, waɗancan misalai ne, al-ashbahu, wato abubuwa masu kama da juna. Almasalu ana nufin kalamun sa'irun yatadammanu tashbihul akhir bil awwali, al-akhir bil awwal, wato wani misali, wani zance ne da yake ɗauke da kamanta na ƙarshe da na farko. Don haka ana buga muku bayanan nan, waɗannan misalai ne wato a cikin Alƙur'ani, amsalul Qur'an kenan, wanda ake kwatanta muku halin kafirai na wannan al'umma da kuma halin kafirai na al'ummar da suka gabata. Irin yadda kafiran da suka halaka, suka taɓe, ba su yi nasara ba, kuma arnan wannan zamani wallahi kuna taɓe, wallahi ba za ku yi nasara ba, wallahi ba za ku samu dace ba. Nadribuha, Allah ya ce nadribuha, nadribuha, muna bayyana su. Kalmar nadribu a nan ana nufin nubayyinuha, muna bayyana su linnasi ga mutane. Imamu al-Muqatil ya ce muna bayyana linnasi ana nufin likuffari Makka, ga kafiran Makka. Amma wa ma yaqiluha, ba wanda yake hankaltar waɗannan amsalul Qur'an, misalai na Alqur'ani, ba mai hankaltar su ya gane su ya fahimce su illa alimuna, sai waɗanda suke wato al'ulama alladhina yaqiluna anillah, malamai masana Allah, waɗanda suke hankaltar jawabai daga Allah, suna gane bayani da an ce musu Allah ya ce sai su tuno Allah, su san girman Allah, ya cancanta a yi masa duk abin da aka faɗa. Ya zo a riwaya daga Ata da Abi Zubair daga Jabir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Yace al-alimu man aqala anillah, malami fa shine wanda yake fahimtar Allah, fa amila bi ta'atihi, Kuma yayi aiki da bin Allah, washanaba sukhutahu, ya nisanci fushin Allah. Wannan shine masanin Allah. Da haka duk wanda an yi magana baya gane mai Allah ya faɗa, nan ba a ce da shi masanin Allah. Mu je malam, sai me?
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai, ya halicci ƙasai duka. Ya ce as-samawat sammai, amma da ya zo al-arda sai ya ce al-arda guda ɗaya. Ba yana nufin guda ɗaya ba ne, ba sai ya ce al-arduna ba. Tunda an ce as-samawat sammai, to kaman kuma ka san me ƙasai ake nufi. Kenan da sammai da ƙasai duka Allah ya halicce su bil haqqi, ana nufin lil haqqi saboda gaskiya. Ai ma'ana izharan lil haqqi, dan bayyana gaskiya. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan halitta ta sammai, a cikin halitta ta ƙasai, la'ayatan, lalle akwai aya, dalala, dalili da zai maka nuni lil mu'minina, ga masu imani, ala qudratihi wa tauhidihi, akan lalle Allah ya isa, yana da iko, wa tauhidihi, kuma Allah shi shi kadai ne. Na'am.
أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Utlu, ka karanta, ma uhiya ilaika min alkitabi, abin da aka yi wahayi zuwa gare ka na littafi shine alqur'ani. Allah ya ce da manzon Allah karanta qur'ani. Yanzu kai sai na ce maka karanta qur'ani? Kai sai an ce maka karanta qur'ani? Kana musulmi baka karanta qur'ani? Kana da abokin hira sama da qur'ani? Kana da abokin rayuwa mai daɗi sama da alqur'ani? Ka karanta alqur'ani, karanta shi kaɗai albarka ne da alheri a ciki. Wallahi duk wanda ya riƙe qur'ani baya tabewa. Duk wanda ya kama alqur'ani yana cikin ɗaukaka. Duk wanda ya riƙe alqur'ani yana cikin yan aljanna. Utlu, karanta, ma uhiya ilaika, abin da aka yi wahayi gare ka, min alkitab, na littafi. Ana magana da annabi, amma da ni da kai ake nufi. Wa aqimis salah, bayan ka karanta alqur'ani kuma ka tsaye da sallah. Kakka zo kana karatun qur'ani baka sallah, kakka zo kana karatun qur'ani baka damu da ibada ba. An karanta qur'ani a ƙara da kwalliya kuma a tsaye da sallah. Wa aqimis salah, don inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hani akan alfasha. Yin sallah automatically, in dai kana sallah mai kyau, kawai automatically za ta rinka hana ka alfasha da munkari a banki. Alfasha shine ma qabuha min al'amal, abin da ya munana na aiki shine alfasha. Almunkar ma la yu'rafu fi shar'i, abin da ba a san shi a shari'a ba, mummunan abu da shari'a ba ta zo da shi ba shine munkari. Ibn Mas'ud da Ibn Abbas suka ce fi salati muntaha wa muzdajar an ma'asillah. A cikin sallah akwai abun hani, akwai abun tsoratarwa akan dukkan wani sabo. Me suke nufi? Duk wanda ya riƙi sallah kamar ya kama abin da zai hana shi sabon Allah insha Allah. Yace fa man lam ta'murhu salatuhu bil ma'rufi, duk wanda yana sallah, sallarsa bata rinka umartarsa da kyakkyawa ba, walam tanhahu anil munkari, sallarsa bata hana shi aikata munkari ba, walam yazdad bi salatihi min Allah illa bu'dan, kuma sallarsa bata ƙara masa komai ba ga Allah sai nisanta, to wannan sallarsa ba daidai take ba. Mutumin arziki wanda in yayi sallah Allah yake karɓa, to inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai sallarka tana da kyau, to za ga baka son alfasha. Ba cewa akai wanda yake sallah kwata-kwata bai zai saba wa Allah ba, a'a zai, amma dai sallarsa tana hana shi, ita ce za ta sa shi ya daina yi. Baya ba zai zo yana sallah yana zinace zinace ba, Bai zai zo yana sallah yana sata yana ɗaukan kayan wani ba, ko da na ubansa ne in bai sani ba. Bai zai zo yana sallah kuma yana shaye-shaye ba. A'a. Ibn Mas'ud da Ibn Abbas suka ce lalle sallar mutum in dai Allah ya karɓe ta, to za ga tana hana shi aikata waɗannan abubuwa munana marasa kyau. An yi wani yaro kamar yadda aka rawaito daga Anas ɗan Malik a cikin mutanen Madina, yana yin sallolin nan guda biyar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma abun mamaki, duk wani abu na alfasha idan ya zo wallahi sai ya je ya aikata. To aka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya Rasulullahi, ga wani yaro fa an ce inna salata tanha anil fashai wal munkari, gashi amma kuma duk munkari yana aikata, an gan shi yana aikata sabo, ga kuma sallah. Sai manzon Allah ya ce ba komai, inna salatahu tanhahu yawman. A ci gaba da yin sallar, wata rana sallarsa sai ta hana shi aikata wannan abu. In dai zai ci gaba da yin sallah mai kyau, albishirinsa sai ya daina wannan aikata. Aka ce falam yalbas, wannan yaro bai daɗe ba kawai sai aka ya tuba, halinsa ya zama mutumin kirki, ya zama 'yan sahun gaba a masallaci. Ya tuba saboda sallar Allah ya yarda da ita. Ibn Aun yake cewa abin da ayar take nufi, anna salata tanha sahibu anil fahsha'i wal munkari ma dama fiha. Matukar mutum yana yin sallah, insha Allah wata rana in dai yana sallah mai kyau, to ka bashi lokaci, wata rana sallah nan sai ta sa ya daina aikata wannan abun gaba ɗaya. To shi yasa ku rinka zuwa jami'i, ku rinka kula da sallah, ku gyara masallatanku, ku kula da ibada, sallar jam'i da sallar dare, kada a yi wasa. Ina fata ana fahimta. Wasu malamai suka ce inna salata tanha anil fashai wal munkar ba sallar ake nufi ba, ana nufin Qur'ani ne. Kamar innal qur'ana yanha anil fahsha'i wal munkar. Me dalili? Suka ce Allah ce wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha wabtaghi baina dhalika sabila. Anan gurin sallah ake nufi, wala tajhar bi qira'atika, shine wala tajhar bi salatika. Ashe ana iya fassara sallah da matsayin ne qira'a, ana nufin karatun alqur'ani, ana nufin ya karanta alqur'ani, saboda alqur'ani yana hana alfasha da munkari. Kaji wani bonus din, kana so ka daina munkari, kana so ka daina alfasha, riƙe wuridin qur'ani. Kullun izu nawa zaka rinka yi, kullun izu nawa zaka yi da daddare, kullun izu nawa zaka yi islamiyya, kullun izu nawa zaka yi. Wannan qur'anin zai hana ka alfasha, zai hana ka munkari. Riwaya ta zo daga Abi Sufyan daga Jabir, wani mutum ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, inna rajulan yaqra'u alqur'ana al-layla kullahu fa idha asbaha saraq. An yi wani mutum yana karanta alqur'ani, dare yake bi gaba ɗaya karance qur'ani a cikin wannan daren, amma idan ya wayi gari sai ya je kama sata kuma. To sai manzo Allah ya ce satanhahu qira'atu, insha Allah a hankali karatun alqur'anin sa sai ya hana shi wannan sata. Ba yanda za a yi makarancin qur'ani yana yi bai daina ba, kuma ya daina ainihin wato ya ci gaba da barna, saboda farin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Lalle ambatan Allah afdalu da'ati, shine mafi girman da'a, shine ma'anar wala dhikrullah, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala afdalu. Wasu ka ce afdalu zikiri qira'atul qur'an, mafi falalar zikiri ambaton Allah da karanta alqur'ani. Wasu kuma suka ce afdalu zikiri qawlu la ilaha illallah. Daga Abu Darda'i, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala ukhbirukum ala unabbi'ukum bi khairi amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairul lakum min ita'i adh-dhahabi wal wariq. Kuna so in baku labari akan mafi alherin aiki a wajen Ubangijin kuma mallakinku, kuma mafi tsarki, kuma mafi ɗaukakar daraja, kuma shi ya fi muku alheri sama da ba da zinari da azurfa, kuma shi ya fi wa an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, ku haɗu da abokanan gaba su sari wuyan ku kuma ku sari nasu. Suka ce eh muna so. Ma za ka ya Rasulullah, me wannan abu ya manzan Allah? Manzan Allah ce zikrullah, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, kuma Imam al-Hakim ya inganta shi. Wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya san duk abin da kuke aikatawa. Abi Sa'id al-Khudri ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, An tambaye shi ayyul ibadu afdal, a cikin bayi kam suwaye suka fi falala, suka fi falalar daraja inda Allah yawmal qiyama. A cikin bayin Allah suwa suka fi kowa falala da matsayi a wajen Allah ranar alkiyama? Manzo Allah ce azzakiruna Allah kathira, masu ambaton Allah da yawa. Suka ce ya Rasulullah, wa min al-ghazi fi sabilillah, yanzu mai zikiri mai ambaton Allah da zai zauna ya ta salatin annabi, da zai zauna ya ta subhanallah, da zai zauna ya ta astaghfirullah, har ya fi wanda ya je jihadi ya riƙe takwabi? Manzo Allah ya ce law daraba bi sayfihi al-kuffara wal mushrikina hatta yankasira aw yakhtadiba daman, da zai zo yana saran kafirai da takwabinsa sai ya rinar da takwabinsa wajen kashe mushrikai. Lakana zakirullah, mai ambaton Allah kasiran afdala minhu daraja, wallahi ya fi shi daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya ruwaito shi, ya ce wannan hadisi ne gharib, inma na'rifuhu min hadisi Darraj, da Imam Ahmad shi ma ya ruwaito shi, da kuma Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani zikiri da ambaton Allah, azkarus sabahi wal masa, jama'a ku yi zikiri. Zikiri yana haskaka zuciyar ɗan adam. Zikiri yana ƙara wa ɗan adam kusancin Allah. Zikiri yana ƙara wa mutum taushin zuciya. Zikiri yana ƙara wa mutum matsayi a wajen Allah. Zikiri yana ƙara wa mutum arziki. Zikiri yana ƙara mutum lafiya. Zikiri kuma yana sa mutum cikin yan aljanna. Zikiri yana sa mutum cikin manyan mutane yawmal qiyamati. Wannan subhanallahi da kake wasa da shi, wannan astaghfirullah da baka yi, wannan salatin annabi da baka yi, wannan subhanallahi wa bihamdihi da baka yi bayan asubahi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 100 da baka yi, wallahi yana da albarka, yana kuma da amfani. Allah ka ba mu dacewa, ka sanya mu cikin masu ambaton Allah. Wala zikrullahi akbar. Zikrullahi, wasu malamai suka ce ai Allah ya ambace ku afdal min zikirkum iyahu, shi yafi ku ambaton ku da kuke wa Allah. Mu je akar makalla.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitab. Wancan ya ce wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah ya san abin da kuke aikatawa. Ma'ana la yuri la yakhfa alaihi shay, ba abin da yake buya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tujadilu ahlal kitab, kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi. La tujadilu ay la tukhasimu illa billati hi ahsan, face sai ku yi jidali da su da abin da yafi kyau, shine alqur'ani. Ku yi mujadala da Ahlul kitabi da qur'ani, ku karanta musu qur'ani, ku musu bayani. Wa du'a ila Allah, ku kira su zuwa ga Allah da ayoyin Allah, da faɗakar da su akan hujjojin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Illa alladhina zalamu minhum, sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su, ma'ana abau an yu'tu aljizya, waɗanda suka kisba da jizya, wa nasabul harba, suka kafa ainihin wato yaƙi da ku. To wannan fajadiluhum bisaifi, ku yi jidali da su da takwabi, tunda sun ce yaƙar ku za su yi, to kuma ku yaƙe su. Wannan shine dalilin da yasa Falasɗinawa suka ɗauki makami su ma don su kare kansu. Amma in ba su ɗau makami ba, ku karanta musu Qur'ani, ku musu bayanin hujjoji da barahin na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma in ba haka ba, ku yaƙe su da takwabi har sai sun musulunta ko kuma su ba da jizya. Illal ladina zalamukum, Allah ya ce sai waɗanda suka zalunci ku. Saboda me? Li'anna jami'uhum, aka ce duk wani kafiri ma gaba ɗaya ai azzalimi ne, tunda yayi kafirci ya zama azzalimi ne, ko musamman bayan kafircin kuma ya ce zai yaƙi musulmi. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Wa qulu amanna billadhi unzila ilaina, ku ce mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa unzila ilaikum, kuma aka saukar zuwa gare ku. Abin da ake nufi, idan akhbarakum wahidun minhum, idan ɗayansu ya ba ku labari wato kafin wato jizya da wani abu, mimma fi kutubihim, wato ya ba ku labari a cikin abin da cike cikin littattafansu, to kada ku rinka jadali da su da jayayya da su. Sannan kuma wala tusaddiquhum wala tukadzibuhum, kar ku gaskata su, kar ku ƙaryata su. Ku ce amanna billazi unzila ilaina, mu dai mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa unzila ilaikum, kuma mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ku, wa ilahuna wa ilahukum wahid, da Ubangijinmu da Ubangijinku duk guda ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu gare shi muke miƙa wuya ga baki ɗaya. Abin da ya faru, Abu Huraira ya rawaito hadisi ya ce kana Ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya, Ahlul kitabi suna karanta at-taura da yaren Ibraniyanci, suna fassarawa bil arabiyya li ahli islam, sai su karanta shi da yaren Ibraniyanci, sai kuma su zo su fassara shi da yaren Larabci ga musulmi. Manzo Allah ya ce la tusaddiqu ahlul kitab wa la tukadzibuhum, ku daina fa gaskata Ahlul kitabi, ku daina ƙaryata su. Ku dai in sun gaya muku komai ku ce amanna billahi wa ma unzila ilaina, mun yi imani da Allah da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka saukar zuwa gare ku. Allah ƙwaya ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kadhalika
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Na'am.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Na'am.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Me suka ce?
وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Yanzu bai ishe su ba?
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Na'am. Qul.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓar harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Da na yi ta tuƙin tsaye ne wallahi, so nake yau na kammala suran nan saboda bayan sallah mu tashi a suratul Rum. To amma na lura al'amuran nan ba za su yi ba. Bari mu tsaya akan wala tujadilu ahlal kitabi. Ku sa mana alama inda rai da lafiya bayan sallah insha Allah idan mun dawo bi idnillahi ta'ala za mu tashi akan wala tujadilu ahlal kitabi a cikin suratul Ankabut. Abinda muka faɗa ne daidai Allah shi ba mu lada, Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, muna neman afuwar Allah. Kuma wannan shine tafsirinmu na ƙarshe a wannan shekara bi idinillahi tabaraka wa ta'ala, sai kuma bayan sallah da ikon Allah da yaddarsa. Allah ba mu lada akan abin da muka yi, Allah ya yi mana afuwa akan abin da muka yi na kuskure, Allah kuma ya ba mu fahimta alqur'ani da gane shi. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.